Abin da ya faru a jihar Kebbi a wani gari mai suna Maga da ke karamar hukumar Dankowa na sace ɗalibai 'yan mata a wata makarantar 'yan mata wacce take cikin garin ya tashi hankali, ya kuma janyo tofin alatsi ne da cece kuce mai yawan gaske a faɗin Najeriya. Ainihin da muke cikin yanzu, ko ina ka je alhini ake game da wato faruwar wannan mugun abu a jihar Kebbi. Musamman wannan farmaki ya biyo bayan kashe ɗaya daga cikin hafizan Alkur'ani, malami na Islamiyya wanda yake karantarwa, wanda 'yan bindiga suka sace shi a jihar ɗan ƙanƙanin lokaci bayan nan suka halaka shi. Shine wanda aka ga bidiyon sa yana yawo yana karanta Alkur'ani mai girma.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل
To ana cikin jimamin kashe hafizin Alkur'ani, sai gashi kuma yanzu sun kai farmaki cikin makarantar 'yan mata sun sace ɗalibai. Wanda hakan yake bada sako ƙarara ga dukkan mai hankali cewa 'yan ta'adda sun ƙara ɗauko wani salo irin salon da magabatansu daga 'yan ta'addar Boko Haram suka ɗauko na ƙoƙarin lalata ilimi a arewacin Najeriya ta hanyar kashe hafizan Ƙur'ani da kai farmaki akan cibiyoyi na ilimi. Wanda wannan duka ya isa ya ba dukkan wani wanda yake da guntun kokonto cewa wato 'yan bindigar nan suna wakiltar maƙiyanmu ne daga cikin Turawan Yamma. Haka al'ummar arewacin Najeriya muka tsinci kanmu a cikin mawuyancin hali da rashin aminci da rashin zaman lafiya, tare da mummunar tsadar rayuwa wacce take ƙara yawan adadin mayunwata da masu zaman banza a cikinmu. Duka ta dalilin zaluncin shugabanni da rashin tsoron Allahnsu da miƙa wuya ga Turawan Yamma da suke suna musu biyayya ta kowace fuska. Bari mu ji hirar da DW suka yi game da ainihin wato wannan sata wacce aka je da asusuba aka saci waɗannan ɗalibai. Abin takaici, 'yan bindigar sun kashe mataimakin shugaban makarantar bayan sun harbi shi kansa shugaban makarantar, sannan suka yi awon gaba da 'ya'yan mutane waɗanda aka kawo su domin su yi karatu. Ba shakka amma yadda 'yan arewa bayi sun sani ko ba su sani ba, cinikin bayi ya dawo a kansu.
Halin da ake ciki yanzu, gaskiya al'amari, al'ummar garin Maga da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Danko Wasagu sun tashi da wani irin matsanancin tashin hankali, ganin cewa wasu mutane ɗauke da muggan makamai sun shigo kuma suka nuhi inda suka takari makarantar 'yan mata, wanda makarantar mata ne zalla kawai cikin makarantar, suka kai wannan hari da sanyin safiyar yau kenan da wajen ƙarfe 4 zuwa 5 haka na asuba. Al'umma suna cikin tashin hankali, musamman ma iyayen yara suna fargabar halin da iyayen yaran, wato 'ya'yan nasu, za su shiga bayan da aka kwashe su.
Akwai wani ƙarin bayani dangane da waɗanda ake sa ran sun shigo sun yi garkuwa da su waɗannan ɗalibai ko sun sace su haka?
Bayani anan shine, a daman shi wannan yanki yana ɗan fama da hare-haren 'yan bindiga kwanan nan, wanda ake zargin masu sata da garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa, wanda har da nake maganan nan kuma da abin da ya faru a yau, a zargi mai ƙarfi na kansu waɗannan mutane masu sata da garkuwa da mutane, wanda shi ne magana da yawun 'yan sanda, a irin bayanan da ya bayar babu a takamaimai cewa waɗannan masu ɗauke da makamai shin bandit ne ko Lakurawa.
Ana fargabar ba a san adadin su waɗannan ɗalibai mata da aka sata ba. Ku manema labarai, kamar kawo yanzu kun samu wasu alƙaluma ko ƙididdigan na adadin 'yan matan da aka sata ƙila ko ga jama'ar gari haka?
Hakikanin gaskiya, daga bakin hukumomi ba su hiddo da adadin a yawan su yaran da aka ɗauke ba ko aka sace a wannan makaranta, amma bisa a bibiya da su manema labarai ke yi, musamman 'yan jarida da sauransu, da ta hanyar su al'ummar gari, an gano cewa kusan sama da yara 25 ne, dukkaninsu 'yan mata, wanda aka ɗauki a yayin wannan har-hara, amma a hukumance ba su tabbatar da yawan waɗannan alƙalumma ba.
A lokacin da su waɗannan mahara suka afka cikin wannan makaranta, ba su fuskanci ƙila ko da turjiya daga jami'an tsaro ko kawo ɗauki misali na a cece su ba haka, su ɗaliban 'yan mata?
Rahotannin da al'ummar gari ke badawa cewa shine a su waɗannan mahara ɗin da suka shigo babu wani a turjiya da suka samu daga ɓangaren jami'an tsaro. Sun shigo sun ɗauki yara, sun yi halbe-halbe a saman iska, sun halbi wasu, wasu sun jikkata, wasu kuma har da rasa rai ma, musamman ma ga shi mataimakin shugaban wannan makaranta da ya ƙoƙarin kare su waɗannan ɗalibai. Amma wasu bayanai da su a rundunar 'yan sanda ta fitar, ta ce a yayin shi a shigowar kutsowar su waɗannan 'yan bindiga, sun aika da jami'an tsaro wanda suka yi ba ta kashi Amma ba su samu nasara ba har waɗannan su masu ɗauke da makamai ɗin suka wuce da su waɗannan yaran.
To ina batun bin bayan su waɗannan mahara da suka ɗauki waɗannan ɗalibai mata?
Ko halin da ake ciki yanzu an bi sahun waɗannan su mahara ɗin. Insha Allah suna ta kwantar da mutane da hankali cewa ba da daɗewa ba za a samu nasara.
Zai san da mu yayin da muka shiga cikin tsanani. Al'umma tana cikin tsanani wanda babu abin da zai yaye mana sai addu'a da komawa ga Allah. Mu yawaita addu'a ga samarin wannan al'umma, mu yawaita addu'a ga matan wannan al'umma, domin su ne waɗanda ake nufi a ɓata su domin al'umma gabaki ɗaya ta ɓaci. Mu yawaita addu'a.
Masu girma gwamnonin jihohin nan guda biyu, shi kanshi mai girma Sanata Uba Sani da kuma shi kanshi Injiniya Abba Gida Gida, ya kamata ku haɗu ku tattauna waɗannan matsalolin na iyakokin jihohin nan guda biyu, na ya za a yi a tsabtace su, a tace su, duk wani mugun iri a yashe shi, a kauda su da gurin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna da tsokaci da ɗan dama, to amma za mu takaita akan guda ɗaya wanda shi ya fi muhimmanci. Wanda wannan tsokacin na fara yin sa tun a kutuba da muka yi a masallacin Imam Malik a wannan juma'a da ta shige. Tsokaci ne akan abin da ya shafi rashin tsaro da ya dawo mana, musamman mu a wannan yanki na ƙaramar hukumar Ikara tare da wani ɓangare na jihar Kano, wato ƙaramar hukumar Tudun Wada, a inda ake samun bullan 'yan bindiga waɗanda suke fito da makamai da bindigogi, suna ainihin wato suna karɓe wa mutane babura, suna kashe na kashewa, kuma sannan sukan je wasu garuruwa nan makota shi ma suna yin waɗannan ayyuka. Wasu a hanyoyin namu ma, musamman hanyar saya-saya tun daga Ikara zuwa saya-saya har abin Tudun Wada, wannan hanyoyin da zarar an ce yamma ta yi, to shi kenan sun zama kuma no-go area, ma'ana gurin da ba a iya shiga. Wannan ya janyo hatta al'umman wannan yanki sun ɗan yi zanga-zanga domin su nuna fushinsu da kuma alhininsu akan rashin tsaro da ke wannan hanya. An sami bulla na wasu daga cikin mutane wanda ake ganin baƙi ne, wanda ana zaton cewa 'yan bindiga ne wanda ba su karɓi sulhu ba daga jihar Katsina da yankin Birnin Gwari da yankin Kidandan, wato Giwa Local Government, da wani ɓangare ma na yankin Kauru, cewa waɗannan su ne waɗanda suke kawo samame yankin nan namu, kamar yadda bayanai suke bayyana. Tsakani da Allah, wannan rashin tsaro da kuke gani, wanda ake kuma ganin mafiya yawan waɗanda ake gani a ciki Fulani ne, wanda Fulani idan da za ku tsaya ku yi nazari, na farko dai ku jikokin Ɗan Fodiyo ne. Ɗan Fodiyo kuma mujaddidi ne na addini, ba mujaddidi ba ne na zalunci, ba yaƙin ƙabilanci ya yi ba, shi yaƙi ya yi na addini domin tabbatar da addini a tsakanin al'umma. To a karan farko ina so in ja hankali in kuma yi nasiha ga su bandit, ku ainihin wato 'yan ainihin wato a wato Fulanin daji waɗanda suke ɗauke da makamai, waɗanda wasu ke kiransu da 'yan ta'adda saboda irin nau'in aikinsu na ta'addanci. Wasu suna kiransu da ɓarayin daji saboda a cikinsu akwai masu sata, akwai masu ƙwace, akwai kuma wanda suke tunanin cewa su suna kare haƙƙinsu ne da yankinsu. To da kowane irin nau'i, ina magana ne akan Fulanin daji waɗanda suke ɗauke da makami kuma waɗanda suke karɓe wa mutane dukiya kuma suke kashe su. Ina kuma magana ne ga Fulanin daji waɗanda suke riƙe da makami, wanda suke garkuwa da mutane, wani a zo har gidansu, har garinsu, ko a cinne a zo a kama mutum kamar dabba, A je ana cinikinsa. To na farko dai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa akwai ranar ƙin dillanci, kuma duk alamu sun nuna cewa duniya ta zo ƙarshe. Idan ba ku ji tsoron Allah ba, to za ku ji tsoron Trump. Trump ɗin da ya ce zai zo saboda ku, duk inda ya zo ya fesa muku wani ɗan gas a cikin ɗan dajijjikan nan, shaƙa kawai za ka yi ka faɗi ka mutu, hanjin ka ya fashe, zuciyarka ta fashe ka mutu. An cinno ma nukiliya. Bandit, in baka san nukiliya ba, to ka tambayi mutanen Vietnam. Ku yi googling, ai kuna hawa internet, ku yi googling ku ga ya ake da mutanen Vietnam da mutanen Hiroshima. Ku je ku duba ku ga yadda nuclear missiles ya kace-kace da wannan al'ummar. Kai, akwai ƙabilun da a yanzu ma an shafe su a ban ƙasa saboda illar nukiliya. An fa shafe su, amma duk wanda ya taka turbayan ƙasan har yanzu, duk wanda ya taka wannan turbayas, yaƙi ne kusan shekara 40 aka yi baya, amma duk wanda ya je ya taka turbayan a yanzu haka, ba shi ba har 'ya'yan da zai haifa duk sai ya haife su da kusumbi kusumbi. Kaga mutane a tattakure kamar kwaɗi, kuma ba sa tsawon rai. Cikin ya bindiga, kan ya bindiga, baya fashe ko ina ya fashe. Haka mutanen nan aka dinga azabtar da su ta hanyar tasirin wannan nukiliya. Har yanzu yankin nan haka ba a noma, ciyawa ba ta fita, ba wani abu da ke wucewa. Kai tsuntsu wannan baya gitta ta gurin ya wuce ba. Yanayin gurin, iskar gurin ta gurɓata saboda guba na bala'i na ainihin nukiliya da aka yi amfani da shi a gurin. Wasu miyagun bamabamai ne aka saki aka dasa gurin. To ina daga cikin abin da ya kamata ku tuna, idan ba ku tsoron Allah ba, Allah zai turo wani wanda ya fi ku tauri. Mu musulmi ne ƴan uwanku, muna gaya muku ne ku tsoron Allah, domin akwai ƴan uwantaka na addini tsakaninmu da ku. Kuma kuma a sauran lokaci ku tuba, ku tuba, ku koma ga Allah. Wanda kusan kun cuce su, kun san su, kuma musu da haƙƙinsu. Wannan shine nasiha farko da muke muku. Nasiha ta biyu kuma shine ga sauran su ma Fulani waɗanda ba su ɗauke da makami irin bindiga AK-49 ko AK-47. Muna kira zuwa ga su kuma masu kama da bandit, su ne Fulani da ke riƙe da adda da wasu irin sanduna da irin su barandami da su wane ne duk da suke riƙewa, suke kora shanunsu zuwa cikin gonakin mutane. Kamar yau yau ɗin akwai ɗan uwa a yankin Malikanci yake gaya min, ya ce wallahi malam, ya ce masarata aka gaya min cewa Fulani sun fara shiga. Yana zuwa suna ɗebo kayansu, kuma ga Fulani sun sako dabbobi a ciki, janin jaka ake yi. Da suka ga masarar da ba za su ɗebe ta duka ba, sai suka dinga sa sanda, suna sa adda, kuma suna sare kawunan dawa suna ba dabbobinsu. Sannan in kai magana za su daddatsa ka, jira suke ma kai magana. Sannan farin wakensu kuma gashi nan malam, masha Allah, duk an kore shanu sun cinye tas, sai fili. Wani shi kuma jiya aka gaya masa yau da safe yana zuwa gonan ya je tar da fili da kasan filin ƙwallo, an cinye masarar, an cinye dawar, an cinye waken, komai an cinye. Wannan zalunci ne. Ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi ba ku gaji iyayenku da su gabata ba nan ba daɗewa ba. A jijiyan tarihi, jiya jiya ba shekaran jiya tarihi ba, a jijiyan tarihi, billahi alazim, ni na san Bafulatan da a gabana wallahi da wani ya masa Allah isa, ƴaƴansa ne suka fito da dabbobi. Wallahi yaran nan, mai gonan nan da ya gani ya ce Allah ya isa, Allah ka isan mun. Yaran nan su je su gaya wa mahaifinsu. Wallahi mahaifin ya ɗebo nono ya taho a guje yana neman gidan wannan mai gonan.
Da ya same shi ya zo shi, dan girman Allah ka yafe mana, ga wannan dan Allah a ba iyali, ko ya zama kafara na wancan laifin da aka yi. Ya ce a ba komai, ni ba sai na karɓi wani, a'a ba komai, a'a ni ban yadda ba. Ce dan Allah ka yafe, ka janye kalmar Allah isan nan. Ba fulatan nan yake ba da labari, yake cewa ba na mantawa, yace ya ga mutane da dama, wallahi kalmar Allah isa nan ana cewa Allah ya isa, wallahi ba sa shekara shanun da sai sun kare, ko wata cuta ta fada musu, ko shi kanshi wani bala'i ya fada masa, ya ta jinya ko iyalinsa, a yi ta yawon asibiti har sai an sai da shanun nan tas, kuma ba a samu sauƙi ba. Ka ji fulanin jiyan tarihi ko? Ya kamata Fulani makiyaya a kiyaye wannan. Wallahi cin abincin zalunci da Allah isan da kuke yi yayi yawa. Yanzu ta kai gama kamar fashi ake yi, fashi ake yi. Za a zara makami, kana kallo baka da ka iya, mai dan sauƙin imani ne kana ɗiba zai ƙyale kana ɗiban amfaninka, su ma suna ɗiba. A ina a taɓa yin wannan abin Allah ya ƙyale? Wani abincin nan na marayu ne fa, gonan ma ta marayu ce. Wani mara lafiya ne, a'a za a sayar da wannan amfanin ne a nema masa magani, ku kun zo kun cinye. Kuna tunanin Allah zai ƙyale ku haka? Tsakani da Allah ku tsoron Allah. Sannan sai abu na biyu, su ne ɗaya gefen, su ne waɗanda kuma suke amfani da laifin da wasu daga cikin Fulani suke yi, irin bandit ɗin nan, su kuma suna ɗaukan wannan suna kuɗin goro. Ko nan masallacin a toshe nan gurin, a ce kowa a tantance shi, waye ɗan Fulani, waye Bahaushe, sai ka tadda Fulani nan sai sun fi yawa. Ina gaya muku wannan. To mu iya yin adalci, mu ma zalunci muke yi. In muka tashi magana sai mu dinga tsinewa Fulani gaba ɗayansu, wanda a nan gurin ka tsinewa ɗan uwanka da ke kusa da kai, ka tsinewa surukinka ko surukin babanka ko kakanninka ma baka sani ba. Bayan kuma su ba su cikin wannan, kai ka tsine wa Fulani da ma fa suka mutu tuni, wanda ba su riski wannan zamanin ba, don cewa kai Fulani. Kuma Fulanin nan sun kaskashi biyu, akwai Fulanin sana'a, akwai Fulani na kabila na yare. Idan Fulanin sana'a ne wanda kawai don suna da shanu, to Inyamurai ma akwai Fulani kenan a cikinsu, tunda a cikinsu akwai masu gidan gona. Obasanjo ma dan Fulani ne, agwai ne, dan shi yafi kowa gidan shanu, a gonar shanu wanda yafi kowane girma ta Afirka, gonar shi ta Otapam, har da ƙasar waje ana zuwa ana sideways a gurin, ana practical a gurin shi, gonar Obasanjo. Saboda kuskure ne a dinga generalizing, zalunci ne shi ma wannan, wanda wannan ina ɗaya daga cikin abin da in ba mu gyara ba, ba mu iya adalcin magana ba, to ƙarshe sai mu dinga rura wutan ƙabilanci, rikicin ƙabilanci tsakanin mu ba mu sani ba. Sai mu fara sa kyama, duk ba ku ba ne Fulanin nan, duk ba ku ba ne. Bayan kila ma wani a malaman shi, kusan malaman shi duk akwai Fulanin, ya tsine har da su, kuma yana amfana da shi. Wanda a yanzu in ka ɗauko da a wannan gaba ɗaya, hatta ta sunna da kuma ma wanda ba sunna ba, sai ka samu duk jagoran duk Fulani ne, Hausawa 'yan kaɗan ne. Ba shi sa in su Kaltum Alin Baji Tami tsinannu suke zagan mana malamai ba. In ka ɗauko tun daga tarihi, inda a wasu sunna ne dai, kaga in ka ɗauko Sheikh Abubakar Gumi, to ba Fulatani ne. In ka ɗauko ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Ɗahiru Bauchi, kowa ma ya sani shi har yanzu a gidan shi ma yadda ake Hausa mu a nan, to haka ake Fulanci a gidan shi. Kun fahimci wannan? In ka koma ka je ka ɗauki ainihin wato ka zo nan ka ɗauki irin su manyan malamai irin su Malam Tukur Almanar, har yanzu shi ma gidan shi ana Fulatanci, a Larabci, a Fulatanci. Ka je ga ainihin wato ga irin su malam ga irin su malam a wannan na Kinkinau, Algarkawi mutumin nan Garko ne, ba shi ma Fulatani ne. Su bin Usman Duk Fulani ne. Su Professor Bashir, mun gane ko, Alfurkan, duk Fulani ne. Su Professor Isa Yelwa Fulani ne. Su Dr. Abdullah Gadon Kaya Fulani ne. Ina fatan kun fahimta. Irin su Muktar Yola Fulani ne, kun ji ma Yola, ko ba ka bane? Ka ɗauko su duka malaman nan manyan, ga irin su Professor Mansur Sokoto, duka Fulani ne. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata mu sani ta fuskar Fulatanci dan yare, to shi wannan a'a, yare baya sabbaba ko ya sa a hukunta aƙidarka ko a hukunta ɗabi'arka. Ya danganta da wani irin tarbiyya ka samu, domin shi yare daban, shi an sa shi ne kawai don ku iya tantance juna. Amma ɗan uwanka ma wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarshen yare kenan ko jinin kuma ɗaya, ƙila ma kai ka sha nono ka bashi ko shi ya sha ya baka, to sai ku saba a tunani, sai ku saba a aƙida. Ina fatan kun fahimta. Ƙarshen dai maganan kun fito ɗaya kenan ko, to za ku iya sabawa. To da haka a cikin Fulani su ma akwai wanda suke da mummunan hali, wanda banditry ɗin ma da suka fara daga kan iyayensu suka fara. Na taɓa gaya mana nan, akwai wanda sai da ya hau ruwan cikin uban shi ya sassara shi tukunna. To kai ka gaya mun, mutum da ya sari uban shi da ya haife shi, ya zai sallama, ya zai ƙyale uban wani? Wani ƙanin baban shi uwa ɗaya uba ɗaya, shi yawacin ne aka zo aka kama shi, aka anshi kuɗin fansa. Fulanin ne ta fuskar yare, Fulani ne kuma ta fuskar sana'a. Wa'annan abubuwan sa daga cikin misalan da muke badawa jama'a, cewa mu daina saurin hukunta mutane, mu zanto in za mu yi magana mu zanto masu adalci a cikin magana. Fa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana ku dinga yin adalci ko da akan wanda yake makusancin ku ne. Ina daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi yan uwa, banditry da kuke ganin shi, shiryayyen abu ne. Asalin banditry a Najeriya mun sha faɗa, the father of kidnapping a Nigeria was Evans. Evans da kuke jin labari, ina nan har yanzu a tsaye, shine kakan kidnapping a Najeriya, wanda shi kidnapping ɗinsa sai ma ka riƙa a kuɗi. Yana zuwa America ya kidnapping, yana zuwa Germany, Italy ya kidnapping, ya zo Lagos, Ibadan, Enugu, ina ne ya kidnapping. Sai ka riƙa a kuɗi sannan ma shi zai zo ya kidnapping ɗinka. Shi ne wanda ɗan sandan nan Abba Kyari ya fara kama. Tun da ya kama shi, to Abba Kyari bai zama lafiya ba har yau. Wani magana an kama shi da ƙwaya da kaza, wannan wata drama ce. Asalin laifin shi ne ya kama Evans. Wannan shi ne laifinsa. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata ku sani, asalin barayi masu fashi a banki, masu fashi a ina, duk da kudu suke, duk da kudu suke. Ku ɗauko har wa'anda aka samu shekaran jiya nan, ai kun ji, duk wanda ya buɗe social media zai ga wasu arna an kama su, su sun je sun kidnapping ɗin ma rabaran ne, su rabaran su kama limamin coci. Kaga wannan zuwa hane ma a yafe musu, su ceton ma da Yesun zai yi duk sun yafe su. Mai wa'azin ceton ma shi suka kamo, kuma suka ba da kuɗi, suka ce mabiya masu zuwa coci sai sun haɗa kuɗi, kuma Kiristoci ne yan uwansu. Sannan kuma suka fito a matsayin cewa su Fulani ne, suka yi da'awar cewa su Fulani ne. Wanda irin wannan abubuwan ya kamata Trump ɗin a dinga tura mai yana gani, da ake cewa Musulmi suke kashe Kiristoci, sai gane ashe su isu ma suna kashe junansu. To wannan ina son ne a nan gurin a daidai wannan gaba akan kidnapping, akan irin wannan Fulanin nan bandit, su bandits nan, mu kula mu daina kuɗin goro muna cewa duka Fulani suke yi ko duka Fulani suke goyon baya, ba haka bane. Sannan kuma mu gane cewa kan mi magana akan banditry mu yi ƙoƙari mu samu ilimi akan shi. Kowane guri da kowace daba ta bandit akwai dalilansu na zalunci ko na tirsasa su ko.
Ko wani dalili da ya sabbaba su suka shiga cikin nan gurin. To ba za a iya warware wannan matsalar ba sai an gano wannan matsalar, domin ita cuta ba a maganinta sai an gano mai sabbaba ta. Wannan shine ka tambayi duk likita. Shi yasa in ka je gun likita sai ya maka tambayoyi, shi ake kira diagnosis. Ya haƙuri, ga likitoci can suna jina. Sai yayi, daga nan ne zai fara gane ciwon ma me sababa shi. A bacteria ne, virus ne, ina fatan mun gane menene isa sababa shi, infection ne ko waye. Daga nan sai ya fara gano hanyar da za a bi. In ya kasa ganewa ne sai ce kai wani je a yi maka scanning, je kai blood test domin ya samu sauƙi. Nan da na gaya maka wani ma ko an yi wannan still zai ce maka dai wannan abin ya fi kama da kaza, ga wani je ka trying din drug kaza, bayan kwana 2 3 ka dawo. Don haka ku gane wannan cuta ce babba, dole sai mun karatu a kanta. To a irin nazarin da nake yi akan matsalar kidnapping, to matsalar mu ta yankin Ikara ta bambanta da kowace. Inda nake so in je kenan. Wallahi sai mun dage da addu'a, shugabanninmu ko sai sun yi abin da ya dace. Wallahi banditry inda ake yi yanzu a nan tun daga yankin Autanawa ɗin nan ka haura yankin Jelin nan can wajen dajin Kade ko har zuwa Sumana Jeli da ina ne can yankin nan. To tsakani da Allah wallahi sai mun tashi da addu'a, sai mun kuma yi da gaske, domin gurin nan ana so a mai da shi wani irin no-go area ne gaba da daji ne da ake so a dinga zuwa ana sauke mana wasu bakin mutane, kuma ana nuna kamar suna yawa su gagari sojoji ko su gagari jami'an tsaro ko su gagari waye su gagari waye. Da haka da haka ake yi har nan gaba a zo a rasa yadda za a yi da su. Kuma su daba ce wanda ba su da shugaba, ka zo na zo ne. Tsakani da Allah muna kira zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomin Tudun Wada na jihar Kano da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na Ikara da Kubau, domin nan guraren sun haɗa axis, sun haɗa iyaka, domin kariya wannan ruwan kariya nan da ya raba shi ya shiga ya tafi har wayayen Jalawa, Jalawa kuma Kubau ne, ina fata mun gane. Saboda haka ƙananan hukumomin nan su kula. Tudun Wadan ita ma ta haɗa hadda Doguwa can ta ƙasa, sannan in ka hauro nan kuma ta haɗa da Bebeji. Tsakani da Allah ku tsoron Allah tun kafin abin nan ya kamari. Wanda su zo su kashe mana Mandigaga ai a yankin Bebejin suke, ko in ce yankin Tudun Wadan, tunda da an wuce Yaryasa kaɗan hanyar da gas take. Saboda haka tsakani da Allah idan ba a ɗauki mataki ba tun yanzu, masu girma gwamnonin jihohin nan guda biyu, shi kanshi mai girma Sanata Uba Sani da kuma shi kanshi Injiniya Abba Gida Gida, ya kamata ku haɗu ku tattauna waɗannan matsalolin na iyakokin jihohin nan guda biyu, na ya za a yi a tsaftace su, a tace su, duk wani mugun iri a yashe shi, a kaura su da gurin nan. Idan ko ba za a yi wannan ba, to a yi ƙoƙari a bi ta masarautu, hakimin Tudun Wada ɗan Kade kenan, da kuma ainihin wato sarakunanmu da hakimanmu na yankin Ikara da sauransu, su haɗu da dagatan nan gaba ɗaya, da duk wani harɗo da duk wani fulani-fulani da suke ajiye baƙin mutane, a zauna da su a gaya musu gaskiya. Malamai su je su yi musu wa'azi, su gaya musu Allah. In za a shiga dajin nan ne, a je a zauna da mutanen nan, a ce kun gan ku baƙi ne nan yankinmu ne sama da shekaru nawa ba mu san wani abu irin wannan ba. Ƙwace daidai da kai, daidai da goyon masara ba taɓa tara mutum a muɗe shi a ƙwace a hanyar nan ba. Amma zuwan ku yanzu ga yadda abin ke faru, har kisan kai ana yi, har kisan kai ana yi. Baran nan yanzu fa za a tafi ne fa, za a je ne fa a sare masara, a gyara masara, a yi wane ne. Haka za a ga namiji da hijabi da AK-47 a ciki. Bare baran nan. To kun ga bana sun ƙara ninkuwa, sun ninku. Yanzu da muke wannan karatun fa baka isa yanzu ka kama hanyar siyasa ba. Haka ne ko baka mai jama'a? To ya haka abun koko da ya zo saya izo nan Kwana Jeli, izo nan ina ne, A to ya shigo Ikara. Bare-baren nan a riga gudula nan jikin science school nan aka zo aka ɗauki mutane. Aka shigo nan Tsoma aka ɗibi mutane. Su zo su wuce su tafi Kara ba, su je su ɗibi mutane a can. Kaga ku ɗin ko? A shiga Kuli, a shiga ina ne, duk a shiga nan gurin aje a dinga ɗaukan mutane ana tsince su. Tsakani da Allah, shugabannin ƙananan hukumomin nan, to ku tsoron Allah, ku tsaya ku yi abin da ya dace. Yawace yawace da canza motoci, ko kuma a'a canza gida, ko canza kaza, ko kuma a'a in ƙara aure, ko in ƙara kaza, ko kuma a'a in tara kuɗin da zan yi campaign, ko neman wani mukami dai nan gaba, ko da dawo iyayena na gaba. Kuskure ne wannan. Ku dawo ku kalli matsalar mutanen ku, ku dinga zama a cikin al'ummarku. Yadda ake patrol da a yankunan Kubau, Ikara da ina ne, a zo a ƙara haɗa wannan tim ɗin, a dinga yin abin da ya dace. Yanzu a garin nan misali Ikara, abin takaici, abin kunya, ranar na dawo daga tafiya ne dare, na zo na ga motar nan da take yawo take ɗan kunna wannan sarin nan, wallahi daga suna tura ta. Na ga da shi kwamandan motan, shugaban surveillance ɗin da yaran shi suna tura. Allah wani tausayi, ka ɗan ɗauki ɗan wani abu kana ba su, ba dan wani abu saboda aikin da suke yi. Mu duk mun kwanta haka su ta yi yu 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 ko ina, amma su sa tura mota, kaga alawa kenan mota ba batir, ba mai. Kuma irin wannan abubuwan ana fitar da su a wajen kuɗin tsaro da waye da sauransu. Wannan kuskure ne. Idan mai girma ciyaman bai sani ba, da Allah ya binciki wannan abin da kyau. Yaya harkan patrol ɗin yake? Kuma mota ƙwaya ɗaya tak, kuma ta gaji. Ya kamata a ce ana koyi da irin abin da direbobinmu suke yi. Direba, akwai direban da duk inda ya shekara da mota a nan Ikara, gwab ɗin tana shekara zai sai da ita ya cika ya siyo ta. To mu sai motar da ke kula da rayukan mutane sai an tura ta. Shugaban surveillance ɗin ice akwai gurin da in suka je su ma neman taimako, sakin mota suke su ma su gudu. Akwai inda ya kamata su je ne fa su kai ɗauki, to su ma akwai inda su ma ɗaukin suke buƙata a kawo musu. Ya tsaro zai samu a nan. Tsakanin da Allah, shugabannin ƙananan hukumi, ku tsaya ku yi abin da ya dace.